Wani abu Sallar Isiyaka Rabi'u su ne suka yi zuciya suka gina garin. Bayan kun tafi shi kenan, bayan mutum ya tafi babu abin da ya bari. Wa mal mar'u illa hadithun ba'dahu. Mutum ba komai ba ne sai labari bayansa. Kuma duk wanda yake raye sunansa matacce. Abin da mutum yake nema in ya tafi mai za a ci. Kam mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fil nasi amwat. Mutum nawa ne sun mutu amma karamcinsu bai mutu ba. Sannan mutum nawa ne suna raye amma matattu ne a cikin al'umma. Duk kuɗinka, duk sarautarka, duk mulkinka, idan baka amfani al'umma ba, sunanka matacce. Sunanka matacce. Kuma ba abin da za wa al'umma irin abin da zai kawo musu martabarsu da tarihi. To, alhamdulillah, na ji duk maganar da aka yi. Zan ɗauki wannan dama na yi bayani akan abubuwa da ake yi da hanyoyi da aka ɗauka wanda ya kamata duka mu haɗu mu ci gaba da neman warware matsaloli. Kwanakin baya na yi jawabi a wajen Manufacturers Association of Nigeria akan fahimta ta abubuwan da ke kawo talauci da rashin ci gaba. Wannan jawabin kafin na yi shi a na yi shi a African Development Bank a Abidjan. Kuma abubuwan nan da aka faɗa na ga Professor Sagagi ya kawo su. Kuma Alhaji Bashir Tofa ya kawo wasu da ciki. Ana tunanin na ɗaya, hauhawar ƙididdigar al'umma. Wannan duk wanda ya ilimin tattalin arzikin ƙasa, idan mun shiga aji shekara ta farko EC 101, ina san wajen darasi na uku ne ko huɗu, za a zo a ce maka Reverend Thomas Malthus, za a ba da labari da theory ɗinsa. In dai ƙasa ba ƙaruwa take ba, jari ba ƙaruwa yake ba, in dai aka je aka yi ta ƙara yawan mutane, yawan mutane, yawan mutane, to ƙasa talauci kawai za ta samu. Sannan kuma Malthus ya ce idan an kai wannan matsayin, yadda arzikin da yake ƙasa, wannan abun ba mutane sai su dinga magana suna cewa ai Allah ne yake, Allah yake azama mai Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Arzikin da Allah ya halitta, ya halicce shi akwai limit. Ruwan sama da yake saukowa, ruwan sama da yake saukowa, kowane ɗigo a ƙirge yake. Wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin. Rashin hankali ne. Mun san iyakacin ƙasar da muke da ita, mun san ma'adanan da muke da su. Yanzu an ce muna ƙaruwa da kashi 3.3 a shekara. Statistically, ma'anarsa population ɗin Kano yana ninka kansa a cikin kowace shekara 20. Saboda haka in mun ɗauka mun yi shekara 60 yanzu da independence, al'ummar Kano ta ninka kanta a yanzu sau uku a kan 1960. Shi ya sa muka ga wannan density, sai ce Sagagi magana density. Duk jihohin Arewa babu inda ake da yawan al'umma a kan square kilometer kamar Kano. Muna haifar yara, kuma ana zancen gwamnati, kuma abin da ya sa na ji daɗin KCCI ɗin nan, mataki na farko da ya kamata mu fahimta shine Kano ta mu ce gaba ɗaya. Ba za a tattara Kano a bar ta a hannun gwamnati ta zace ba. Da gwamnati da 'Yan kasuwa da malamai da masu sarauta. Mu ne za mu gina Kano ko mu kashe ta.